A cikin shirin za ku ji cewar rundunar 'yan sanda ta kama wani mutum bisa zarginsa da yunkurin halaka matarsa da taɓarya a ƙoƙarinsa na yi mata fashi. Kaico, kana za ku ji abin da al'ummar Najeriya ke cewa kan albashin sanatoci da suka bayar ga jama'ar ƙauyen Tudun Biri da jirgin soji ya musu ruwan bom.
Eh to, gaskiya hakan abu ne mai kyau a tunanina, domin da za a ce shugabanni za su dinga irin haka, da talaka zai samu alaƙalli in ko da wani abu ya faru tsakaninsa da gwamnati na cutarwa ko aka san haka yi saran zai samu wani tagomashi daga ɓangaren su.
Ya kamata su dage a tabbatar da ƙasa ta biya iyayen waɗanda aka yi samu wannan akasi aka suka rasa 'yan uwansu. Ya kamata a ce diyya aka bayar a bata muhimmanci fiye da wannan abin za su ba.
Wata kotu ta tasa ƙeyar wani matashi zuwa gidan ɗan Kande bisa zargin sayarwa da wani mutum kangon da ba nasa ba. Muna nan tafe da ƙarin bayani kan batun sauyin yanayi. Waɗannan da ƙarin wasu labarai da rahotanni duka ta cikin shirin Taskar Martaba na yanzu da ke zuwa muku ta intanet a martabafm.com ko kuma ta YouTube Martaba FM, wanda ni Suleiman Ibrahim wadda ba zan gabatar. To madalla, za mu soma shirin ne da batun sauyin yanayi da ke neman zaman babbar barazana ga ci gaban ƙasashen duniya, inda kuwa 'yan kwanakin baya sai da manyan ƙasashen duniya ciki har da Najeriya suka halarci taron COP28 da aka yi kan sauyin yanayi a daɗaɗɗiyar daular Larabawa Dubai. To ko me sauyin yanayin? Wannan ita ce tambayar da na yi wa Dr. Ɗahir Muhammad Hashim, shugaban shirin alkinta muhalli da yaƙi da sauyin yanayi a jihar Kano, wato ACReSAL. Ga dai ƙarin bayanin da ya yi mun.
Da yawa akan ɗan samu ƙalubale wani in aka ce sauyin yanayi, in ka faɗa da turanci climate change, sai ya ɗauka kamar abin da ake ce ma western agenda ne, kawai wani abu ne kamar na bature. Amma daga lokacin da ka kira shi da ainihin sunansa na cewa sauyin yanayi ne, shi ana nufin kamar yanzu mun sani ana yin sanyi alal misali daga wata kaza zuwa wata kaza, ko kuma zai yi wata 3. So duk lokacin da ka samu sanyin ya zo wata ɗaya, ko kuma lokacin da ake yin shi ba lokacin aka yi, wannan sauyin yanayi ne. Ko kuma ya zama cewa lokacin zafi ka san cewa baya wuce wata 2, sai a zo zafin ga yanda ka san ana yin shi dan zafi ne da zaka dan nemi ruwa kai wanka ka dan fito waje mai iska da sauran, sai ka zo ga zafin ya wuce duk yanda ma kake tunani, wannan sauyin yanayi ne. Ko kuma lokacin da ake yin ruwa watannin ruwa su kama, amma sai ya ga ba a yi ruwan ba kwata-kwata, su wannan shi kan shi, ko kuma idan aka tashi ruwan sai a yi shi da yawa, shi ma wannan sauyin yanayi ne. Ko kuma ya zama cewa wajaje da dama da suke da ƙasa mai albarka da sauransu ya zo ya lalace ko babu ruwa a wajejen da sauransu, duk sauyin yanayi ne. So wannan a takaicen aka ce sauyin yanayi shine abubuwan da ake nufi.
Kamar makon da ya gabata a nan Kano, yanayin iska ya yi kamar sanyi ya zo, to bayan kwana ɗaya biyu kuma kawai sai ga aka dinga samun yayyafi, yayyafin ba ɗan yi ƙarfi.
Gaskiya.
Ko a jiya a nan arewacin Najeriya wasu jihohi an samu ruwan sama kamar a jihar Zamfara. Kamar haka kenan?
Kamar haka, kaga ko yau su da na ga wani yake cewa ko shuka su da su tun da ruwa ya dawo. In ka duba ga ko a nan Kano din, under normal circumstance yanzu za ka ga cewa lokacin sanyi ya ma fara. So amma wannan delay din yana nuna maka irin sauyi da ake samu a zamantakewa na dan adam. Kuma su masana sun yi diddiga cewa shi wannan sauyin yanayin kimiyya ce a cikin shi babba. So amma ita duk lokacin da ka fasa mutane suka fahimta za su iya reasoning da kai cewa oke wannan abu kaza da kaza ne ya faru. Akwai abin da ake ce ma industrial revolution, lokacin da aka samu haɓaka na ma'aikatu daga 1950 ya fara. A wannan lokacin ma'aikatu da dama suna aiki suna fitar da sinadarai masu gurɓata muhalli, abinda ake ce ma greenhouse gases. Wato wasu sinadarai ne da ake fitar da su ta hanyar amfani da ababen hawa ko injina ko motoci ko jirage ma gabaki ɗayansu. Sannan su kansu masana sun tafi akan cewa ƙididdiga ta mutanen duniya ta ninku sau uku daga wannan lokacin zuwa yanzu, wanda kowane ɗan adam yana fitar da iska da baya buƙatar ta. Su duk lokacin da ya fitar a tsari na zamantakewa Bishiyoyi suna cikin abubuwan da suke taimakawa wajen janye wannan iskar su kuma sake bamu wadda muke amfani da ita. Amma saboda yadda ake samun bunƙasar birane da sauransu, wayannan bishiyoyin suna yin ƙasa, inda suke ana cire su ana yin gidaje. Wani wajen da dajijjika ne ana cire bishiyoyi ana mai da shi gonaki. Wannan ya sa yawan su ya ragu sosai. Ko ba mu da al'ada ta cewa in mun yi gini mai shuke-shuke a wajen ko a cikin unguwanninmu. Duk wanda yake tafiye-tafiye za ga akwai bambanci mai girma sosai a cikin irin wannan. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa wasu abubuwan muke samun su da yawa. Kuma duk abin da ka sani na ruwan sama, na shi ambaliyar ruwa, na waye, cycle ne. Dan abu kaɗan idan ka taɓa ya zama ba daidai ba, sai ya affecting wa'innan sauran da suke.
Dr. Ɗahiru Muhammad Hashim kenan, shugaban shirin alkinta muhalli da yaƙi da sauyin yanayi a jihar Kano. Daga batun sauyin yanayi sai na kare haƙƙin bil'adama. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta ce ba a samu wani ci gaba ba kan batun kare haƙƙin 'yan Najeriya. Daraktan ƙungiyar a Najeriya, Isa Sunusi, ya ce babu wani gagarumin ci gaba da aka samu wajen kare haƙƙin bil'adama a gwamnatin shugaba Ahmad Bola Tinubu mai ci. Sunusi, wanda ya bayyana hakan a wata hira ga gidan rediyon DW a ƙarshen mako, ya gabatar da hujjarsa kan gazawar gwamnati wajen gudanar da bincike kan take haƙƙin bil'adama da aka yi a baya da kuma rashin yin kataɓus ga cin zarafi da ke ci gaba da gudana a ƙasar. Ya kuma soki yadda gwamnati ke dogaro da fitar da sanarwar manema labarai a matsayin mataki ga irin waɗannan abubuwa. Yana mai cewa wannan magana ce kawai ta rashin inganci. Gaba ta cikin shirin za mu je jihar Bauchi, amma kafin nan shirin Taskar Martaba kuke sauraro daga nan Martaba FM tare da ni Suleiman Ibrahim Moddibo. Kuna iya bayyana ra'ayoyinku game da shirye-shiryenmu a shafin Martaba da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Za ku iya sauraron Martaba kai tsaye a duk inda kuke a faɗin duniya a adireshinmu na intanet martabafm.com ko kuma a dandalinmu na YouTube Martaba FM a duk sanda kuke so. Muna nan a shafukanmu na TikTok, Telegram, a dukkanin shafukan sada zumunta duka da sunan Martaba FM. To barkanmu, har yanzu 'yan Najeriya na ci gaba da roƙon gwamnatin ƙasar ta yi adalci kan kisan al'ummar garin Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna da ke yammacin Najeriya, wanda jirgin sojin ƙasar ya yi musu ɓarin bom a lokacin da suke bikin Maulidi cikin dare. 'Yan majalisar dattijan Najeriya wato sanatoci sun bayar da tallafin albashinsu na wata ɗaya da ya kai zunzurutun kuɗi naira miliyan 109 ga waɗanda hatsarin jirgin sama mara matuƙi da sojoji suka kai hari a ranar 3 ga watan Disamba a garin na Tudun Biri ya shafa. Sanata Ali Ndume, wanda ɗan majalisa ne a ƙasar, a hirarsa da BBC Hausa ya ce za a yi amfani da kuɗin ne domin biyan buƙatun mutanen garin da niyyar rage musu raɗaɗin harin da aka kai musu.
Da muka kai musu ziyara, muka ga halin da suke ciki da kuma bayanin da gwamna ya yi mana. 'Yan majalisa a madadin mu 109 muka ce za mu sadakar da albashinmu na wata ɗaya, wato wannan watan Disamba kenan, za mu mika wa gwamna don a taimaka akan abun da ya faru. Rai dai ya riga an rasa rayuka da yawa, amma suna buƙatar taimako. Gaba ki ɗaya dai tun da mu 109 ne, albashinmu dama a kowane wata kusan miliyan 1 ne, so muka ce za mu ba da miliyan 109 a zaman kowanne a cikinmu zai ba da miliyan 1 kenan. Albashinmu na wata ne da ƙari kaɗan.
To kamar me kuke so a musu da waɗannan kuɗaɗe?
Kuɗin nan za a ba wa gwamnan jiha ne, wanda shi ne chief security officer na jiha ɗin. Kuma gaskiya da muka je muka kai masa ziyara, bayanin da ya mana ya nuna damuwansa ƙwarai da gaske akan irin taimakon da ya kamata a yi wa mutanen, da kuma na biyu binciken da yake cewa a bincika wannan abun don kar a sake samun irin wannan abun da ya faru. Kuma mu mun amince da haka akan cewa majalisa lalle lalle za ta bincika.
Sautari idan al'amari irin wannan ya faru, ku jagorori kukan ɗauko abu kamar da gaske, to amma daga baya wasu na zargin cewa sai a watsar haka. Kamar yanzu ma hakan ce za ta faru koko Za a ga sauyi.
Insha Allah za a ga sauyi, don yanzu wannan kenan ni da na sani a wannan na 16 kenan ya faru irin wannan. A nan Borno mun sha wahala akan irin wayannan abubuwa. A wayansu wurare to sai muna ga kaman lalle lalle ya ka abun damuwa ne, kuma ya kamata a yi bincike da a ce abu ne ya faru so ɗaya ko so biyu ko so uku kawai, amma irin wannan kuskuren a yi yanzu kusan 16, wayansu ma suna hasashen ya kai 17. Mutanen da aka kashe a irin wannan abubuwa 16 da ya faru, mutane yanzu jimilansu ya kusan 500, wato 485 a sanin da na yi. Wannan abun ba za a ci gaba da yin haka ba. Jami'an tsaro suna ayyukan da kamar za a ce ya yi musu yawa ko kuma aikin da na tsaron cikin kasa ba nasu ba, amma kuma kar ya zo ya zamanto kamar kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba, musamman ba a ɗauki matakai da muka gani akan wannan ba. Ina tabbatar maka akan cewa mu majalisa da za mu yi iyakar ƙoƙarin mu, ba ma abin nan ba, dole ne a bincika wannan abun kuma dole ne a tsaye da wannan abun.
Wani irin bincike kuke so a yi, distinguish?
Ni dai a ra'ayina binciken da za a yi banda na majalisan wanda na tabbatar ma insha Allah za mu yi, ya kamata a samu independent investigator, wato masu bincike na zaman Eh, kuma ya zama to kwararru ne, don muna da tsofaffin sojoji wanda sun kware sun yi ritaya a cikin wannan hanyar.
kansu. Zaman kansu.
Akwai kuma ma ko da farin hula, wato a samo irin wannan mutane a bincika, kuma a yi wannan abun da wuri kuma a gani a kasa.
Sanata Ali Ndume kenan, ɗan majalisar dattawa. Kan wannan ga abin da wasu 'yan Najeriya ke cewa.
Eh to, gaskiya hakan abu ne mai kyau a tunanina, domin da za a ce shugabanni za su dinga irin haka, da talaka zai samu alaƙalli in ko da wani abu ya faru tsakaninsa da gwamnati na cutarwa ko aka san haka ya saran zai samu wani tagomashi daga ɓangaren su. Sai dai kuma abu ne da yake na baƙin ciki, muna jajantawa al'ummar musulmi wannan abu na baƙin ciki da ya faru da su. Fata na shine ya kamata a ce gwamnatin Najeriya ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan waɗanda suka aikata wannan al'amari. A binciko su, an san su, an san su waye suke aiki a wannan rana, tun da kan wanda yake in charge na wannan lokacin, duk a tattara su da wanda suke su suka ba da iko, kamar a ce ɗakin iko da suke tasarrafi da na'ura mai ƙwaƙwalwa, duk ya kamata a ce an binciko su wane ne domin a hukunta su. Ta hakan zai sa a kiyaye afkuwa hakan a nan gaba.
Ni abin da na fuskanta shine, na farko abin da sanatocin nan suka yi abu ne mai kyau, ko ba komai mutumin da ya tana da wani ibtila'i na halin rayuwa da suka shiga ya tausaya musu abu ne mai kyau. So amma dai akwai abin da ya kamata su yi wanda ya fice wannan. Najeriya ƙasa ce mai arziki, ƙasa ce wacce Allah ya mana rufin asiri da tarin arziki da dukiya. Ya kamata a ce ba wai kuɗin sanatoci za a bayar ba. Ya kamata sanatoci yin wani abu za su a ce su ba ɗan tallafin abinci ko wani abu. Amma muhimmin abin shine kowa da ya san yadda diya muhimmancin ta yake da muhimmanci. Ya kamata su dage a tabbatar da ƙasa ta biya iyayen waɗanda aka yi samu wannan akasi aka suka rasa 'yan uwansu. Ya kamata a ce diyya aka bayar a bata muhimmanci fiye da wannan abin za su ba. Saboda wala ala idan za a ba su kowa ya ba da miliyan 1 ko miliyan 2, kaga ai ba zai kai a ba su diyya ba. Idan diyya za a bayar kamar yadda Allah ya ce, kaga za a samu kuɗaɗe ba kaɗan ba. Ya kamata a ce gwamnatin ƙasa ce za ta yi abin da ya kamata a biya su diyya mai kauri. Mun misali abin da ya faru a Gwammaja shekarun ba, ai kaga biya yan waɗannan diyya wanda ma nan ibtila'i ne Allah ya kawo, ballantana wannan abin da ake ganin kamar da ganganci. So kaga ya kamata bayan diya inda wani amma da ya shige da kyautata, a ba su diya, a ba su kyautata, sannan hukunta waɗanda suka yi abin, sannan kuma a ƙara haƙurƙurtar da su a ba su haƙuri. Ni wannan shine ra'ayina.
Wasu al'ummar Najeriya kenan. Yanzu kuma sai jihar Bauchi da ke Arewa maso gabashin Najeriya, inda rundunar 'yan sandan jihar ke tsare da wani mutum domin ci gaba da gudanar da bincike da ake zargin sa da yunkurin kashe matarsa, inda ya yi nufin yi mata fashi da makami. Ga ci gaban wannan rahoto da wakilin Yusuf Aliyu Gwammaja ya haɗa mana.
Cikin wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Bauchi SP Ahmad Muhammad Wakili ya fitar a ƙarshen makon jiya ta ce 'yan sandan sun kama Tijjani Ahmadu Diye mai shekara 35 da haihuwa da laifin zamba da kuma yunkurin aikata laifin kisan kai. 'Yan sandan sun ce bayan samun rahoto da suka yi kan afkuwar lamarin, kwamishinan 'yan sandan jihar ya tashi wata tawagar jami'an tsaro zuwa wurin da lamarin ya faru. 'Yan sandan sun ce bayan samun rahoto da suka yi kan afkuwar lamarin, kwamishinan 'yan sandan jihar ya tashi wata tawagar jami'an tsaro zuwa wurin da lamarin ya faru.
Inda aka kai matar asibiti ƙwararru na Bauchi domin ba ta kulawar da ta dace. A cewar sanarwar, daga binciken da aka fara yi ya nuna cewa wanda ake zargin ya amince da tuhumar da ake yi masa ba tare da wata turjiya ba. Mutumin ya yi amfani da wani mayafi ne ya rufe fuskarsa, inda ya bi ta bayan gida ya yi ta dukanta da taɓarya. Wanda ake zargin, Tijjani Ahmadu da, ya ce ya yi niyyar kashe ta ne ya ɗauki talabijin ɗinsu ya siyar domin samun kuɗin da zai yi hidima. Kwamishinan 'yan sandan jihar Bauchi, CP Awolu Musa Muhammad, ya bayar da umarnin a mayar da wanda ake zargin zuwa sashen binciken manyan laifuka domin gudanar da bincike mai zurfi don gano bakin zaren lamarin. Bayan haka kuma za a gurfanar da wanda ake zargin a gaban kotu. Yusuf Umar Ali Gwammaja, Taskar Martaba.
To har yanzu dai muna jihar Bauchin, inda wata kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a birnin Bauchi ta aike da wani matashi gidan kaso biyo bayan zarginsa da wani mutum ke yi kan cewar ya siyar masa da kangon da ba nasa ba. Wakilinmu a jihar Bauchi, Faiz Muhammad Magaji, ya halarci zaman kotun, ga rahotonsa.
Tun da farko Idris Aminu ya yi karan Sani Suleiman Bala, wanda aka fi sani da Chobe, akan cewa ya sayar masa da gidan da ba a kai ga karasa shi ba, wato kango, wanda daga bisani yake zargin kangon ba nasa bane. Da jin wannan labarin kangon ba nasa bane, mai karan ya garziyo kotu domin neman shari'a ta dawo masa da hakkinsa. Takardar karan ta ce wannan kango da Chobe ya sayarwa Idris Aminu kango ne da yake anguwar bayan Nartel a birnin Bauchi, inda ta ce ya sayar masa da kangon ne akan kuɗi ₦500,000. Kana kunshin takardar karan ta ce shi mai sayan kangon bai da kuɗin sayan wannan guri a lokacin da Chobe ya zo ya ce masa yana da kangon sayarwa, amma ganin hakan ya sa ya je banki ya ciyo bashin kuɗi don ya ga ya samu wannan kango, ashe kangon ba nasa bane. Aikata hakan in ya tabbata laifi ne da ya saba wa sashi na 167 da sashi na 176 na tsarin dokan Penal Code. Bayan sauraron wannan koke da aka kawo wa kotu, alkalin kotun mai shari'a Yusuf Yakubu Esquire ya yi umarni da a kai wanda ake zargin zuwa gidan gyaran hali da tarbiyya har na tsawon mako 2 kafin a ci gaba da sauraron shari'ar. Kana kotun ta daga sauraron shari'ar zuwa ranar 22 ga watan Disamban shekaran da muke ciki. Sai dai bayan fitowa daga zaman kotun mun nemi jin ta bakin matashin Chobe, inda matashin ya yi gum da bakinsa. Ƙarshen rahoton kenan, Faiz Muhammad Magaji daga jihar Bauchi, Taskar Martaba.
To daman san zuciya bacinta, in ji malam ɗan Hausa. Da haka muka kawo ƙarshen shirin na wannan rana, a madadin waɗanda suka taimaka wajen haɗa shirin. Ni Suleiman Ibrahim Moddibo da na shirya na kuma gabatar ke muku fatan saduwar alkhairi.